Dr. Muhajiru mai gudun fanfalaki sai yana magana ya ce Allah ne fa ya matse shi, bai san ya faɗa ba. Wallahi laifin da muke yi a Najeriya, haka yake faɗa. Duk wani laifi da aka halaka al'umman da suka gabata muna yi. Me yasa mu ba a halaka mu ba? Saboda muna cin albarkacin manzon Allah sallallahu
Wallahi talakan Najeriya ka yi sa'a, albarkacin manzon Allah da ba a kife duniya in mutane sun yi laifi sai kowa ya ji ya tarar. Wallahi da an kife ƙasar nan a laifin da ake, mun cancanci kifewa.
A ƙasar nan muna laifi, ba a halaka mu ba. Albarkacin wa muke ci? Ya taimake mu ko bai taimake mu ba? Ku daina wahalar da kanku. Eh, wani ka wallahi taimako Allah, kana ganin Allah ne? Ba ka ganin sa, ba ka ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Ai shine dama taimakon da Allah zai maka din kenan guda ɗaya, ya ce maka to ka zo min da annabi, da abin da zaka nema ga wakili na, ka nema ta gurinsa zan baka. Yawwa, dan yanda ka sani, yanda Allah ya ce abu manzan Allah, ana bin manzan Allah, kuma bin manzan Allah bai yi expire ba. An gane? Har yanzu addinin ka bai yi daidai ba in baka bi annabi ba. An gane? In baka je wa Allah da annabi ba, ba cewa dan annabi ya rasu shikenan ba zan bi shi ba. To haka ba a cewa dan annabi ya rasu ba zan nemi taimakon sa ba. Mustahil. Ayoyi alqur'ani in ka tafi haka zaka ƙaryata su mubasharatan. Zaka ga ayoyi sun faɗi maka, zaka kasa ya zaka yi ka fassara ayan walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, da a ce lokacin da suka zalunci kansu ja'uka, sun zo gurinka ya rasulullahi, fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya ce Allah ya gafarta musu, lawajadullah tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai jin kansu. To wannan aya goge ta zabi ko expire ta yi? Allah ya ce ka je gurin annabi. To kana nufin tunda annabi ya rasu shikenan ta yi expire? Ko kuma ana zuwa gurin sa? Gashi tan ana zuwa gurin sa, tunda ga wanda ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, suka shiga cikin fari. Kaga irin tunanin wabiya ba za a yi haka ba. Suna cikin fari kawai sai ya tafi kabarin manzo Allah ya ce ya rasulullahi, mun shiga cikin fari, a shayar da mu. Da Allah in yana da tunanin cewa annabi ya kare zai yi haka? Manzo Allah yana kwanciya yayi mafarki ya ga annabi, annabi ya ce je ka gaya wa Umaru kaita wa kaita, kisa wa kisa, ka ce za a yi kaza, a yi kaza, ya fita da mutane a je a roki ruwa, za a shayar da ku. Suna zuwa kuma aka yi ruwa. Kuma hutar da kanka, hatta malam Ibnu Taymiyan ka ya kawo, Imamu Zabin ka ya kawo, Ibnu Kasir ɗinka ya kawo, sun kuma inganta. Eh, Ibnu Taymiyya ƙwarai, ina kallon jiya ina karanta, yana nan cikin littafin sa Iktida'us Siratal Mustaqim, ya kawo, ya ce wannan abin ya tabbata. Yace kai ba annabi ba ma, akwai waɗanda ana zuwa kabarin su ma a yi a ce a yi wani abu irin wannan abin, ya ce ya tabbata.